Yammacin Lahadi, daren Litinin, 10 ga watan Sha'ban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 9 ga watan Fabrairu 2025 miladiya, a wannan masallaci mai albarka da ke cikin wannan babbar cibiya ta yada karatukan musulunci mai albarka, Nurul Yaqin, a kuma unguwar Life Camp a tsakiyar Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ba don komai ba sai don tunatar da kanmu akan abubuwan da suke da alaka da addininmu da rayuwarmu. Kamar yadda Imam ya ambata, maudu'in tattaunawarmu yau yana da alaka da wasu hanyoyi na canja mallaka daga wani mutum zuwa wani mutum a shari'ar musulunci, musamman kuma abin da yake da alaka da gado, wasiya da kuma wakafi. Waɗannan abubuwan guda uku suna da ‘yar alaƙa da juna a tsakankaninsu, wanda wani lokacin yakan sanya mutane, tunda ba abu ba ne da ake yawan karantar da shi, yakan sanya mutane sai su gagara fahimtarsa. Kuma dama shi abin da yake da alaka da gado wani ilimi ne da dama ilimi ne na ɗaiɗaiku ko a cikin malamai ma, saboda shi ne awwalu ilmin yufqadu, yana daga cikin ilimi da za a tauye, farkon ilimin da zai yi karanci. Shi yasa hata a cikin malamai zaka iya tara malami guda 10 watakila wanda lokaci ɗaya zai bugi ƙirji ya maka harkar gado duk yadda take, ba mamaki bai fi ka samu guda biyu ba. To haka kuma abubuwan da suke da alaka da shi da yake ba koyaushe suke faruwa ba, kamar wasiya, ita ma ba mu da kalcarta. Kusan yanzu a nan da zan yi tambaya tsakani da Allah, wa yake da wasiyarsa a rubuce, rubutacciyar wasiya banda Imam? Wa yake da rubutacciyar wasiya? Ɗaya, biyu. To kaga ai karatun ya fi cikin yanzu. To sai kuma wakafi, wanda yake shi ma ba yin sa ake sosai ba, kuma ba a ma gama gane shi ba. Wa ya taɓa yin wakafi a nan? Wakafi nasa na kansa. Yawwa, to sai liman insha Allah shi kadai. So wannan yake nuni da cewa waɗannan abubuwan suna da ɗan shiga da juna, kuma suna da buƙatar a dinga tattauna su a wuraren karatuttuka. Asali ma ba iya sauran al'umma masu saurare ba, har a tsakankanin iyayenmu maluma akwai buƙatar a dinga bitar wannan karatun, saboda wasu 'yan abubuwa da suka faru 'yan kwanakin nan, musamman abin da yake da alaƙa da wata 'yar takaddama a gidan babban malamin sunna, Allah ya ji kansa da rahama, Sheikh Muhammad Awwal Albani, sun ɗan nuna yadda aka ɗan bar wannan karatun ba a muraja'arsa sosai ba, ba a sani ba ne, amma karatu ne da ba yawan faruwa yake ba. To shi yasa in baka practicing ɗin shi, to wani lokacin za a ɗan iya samun mantuwa a cikin karatun. Dan da dama daga cikin maluman da suka yi magana akan wannan al'amari maluma ne da suke suna da ilimi, kuma dukkanin duniya musamman mu a nan an shaida da iliminsu. To amma dama alimta shay'an wa ghabat anka ashiya, ba kuma wani abun mamaki ba ne dan mutum ya san abu ya manta shi. So dan haka za mu yi ƙoƙari mu duba alaƙar da ke tsakankanin waɗannan abubuwa guda uku da junansu, bayan mun yi bayanin kowanne shi kaɗai a karan kansa, sai kuma mu duba hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da kowanne a taƙaice, sannan kuma sai mu duba ga menene dalilan da suke kawo takaddama da turka-turka akan gado, akan wasiya da kuma akan wakafi shi ma idan an yi, sai kuma shawarwari na yadda za a magance waɗannan a ire-iren faruwar waɗannan abubuwa a gaba insha Allah. Na farko, idan muka fara da gado, a taƙaice ma'anar gado.
Abu ne mai sauƙi, canja mallakar abin da wani ya mallaka ya rasu ya bari zuwa ga waɗanda suke makusantansa da za su gada bisa tsarin yadda shari'ar musulunci ta tsara. Shine transfer of ownership ne daga wanda ya mallaki abu zuwa ga magadansa daidai yadda shari'a ta tanada. Mahaifi ya rasu, ya mallaki gida, ya mallaki mota, to yanzu sun zama ba nashi ba. Na wane ne? Ya zama na magadansa. Sai a ɗauki waɗannan kayan yadda Allah ya tsara sai a basu. Wannan shine gado. Haka nan mata, haka nan ma ƴaƴan idan sun rasu za a bawa mahaifansu.
Da ake cin gado da farali, wanda suke cin ɗaya, wanda suke cin rabi suna da yawa, wanda suke cin 1/3, 1/4 suna da yawa, haka nan 1/8. Amma bigiran ba zai ba da damar mu faɗaɗa a wannan ɓangaren ba. To sai ɗaya ɓangaren na gado shine waɗanda suke cin gado bitta'asibi, ma'ana waɗanda sauran abin da ya rage suke ɗauka. Abin da yake da alaƙa da detail ɗin wannan karatun, to za a koma ne cikin littattafai, domin a awa ɗaya nan ba zai yi mu yi bayanin gado ba. Amma dai abin da nake son fitowa da shi shine gado wani al'amari ne da addinin musulunci ya bashi muhimmanci. Ubangiji subhanahu wata'ala da kansa ya raba adadin ayoyin gado a musulunci ba su kai sun fi, in kai comparing ɗinsu da hadisan da suka yi bayani akan gado, ko rabinsu ba su kai ba, saboda hukuncin dalla-dalla yake a cikin Alkur'ani, saboda gudun kar a samu mai saɓani ko takaddama. Kuma a ciki Allah subhanahu wata'ala yana maimaita cewa faridatan min Allah, wannan farali ne daga Allah, rabo ne daga Allah, kada wani ya yadda ya ja da shi. To sai mu duba dukiyar da mutum ya mutu ya bari. Idan aka ce yanzu ga mutum ya rasu ya bar dukiya, waɗanne haƙoƙi shari'a ta sanya a kai? Haƙƙi na farko shine mu'anut tajhizi. Mu'anut tajhiz, shirye-shirye da za a yi na a suturta shi, tun daga yi masa wanka zuwa sa masa likafani zuwa kai shi makabarta zuwa binne shi da za a yi a makabartar. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya mu'anu tajhiz ne, za a cire a cikin dukiyarsa idan ba a samu wanda zai yi ba. Amma idan an samu a cikin ƴan uwa ko makusanta wani ya ɗauki nauyin yin wannan, to babu buƙata, ba sai an yi ba. Na biyu shine abin da yake da alaka da biyan bashi. Idan ana bin mutum bashi, wajibi ne a cire a cikin dukiyarsa kafin ai komai. Wannan bashin ya kasance bashi ne na Ubangiji ko kuma bashi ne na sauran ɗaiɗaikun al'umma, wajibi ne a cire. Wa dainullahi aula bil qada'i, bashin Allah subhanahu wata'ala shi ake fara cirewa. Daga cikin misalin bashin Allah, a ce dukiyar ta isa zakka bai cire ba, to za a fara cire zakka, sannan abu sauran waɗanda suke bin sa bashi, sannan daga baya a je mataki na uku shine za a dubi wasiyarsa. Ita kuma wasiya Allah subhanahu wata'ala ya ambace ta a cikin waɗannan ayoyi na gado, min ba'di wasiyatin yusi biha ko yusa biha aw dainin. Sai aka fara ambaton wasiya kafin bashi, amma a wajen aiwatarwa bashi ake cirewa kafin wasiya. Malamai suka ce an yi wannan isharar ne domin a nuna muhimmancin ita kanta wasiyar, wanda za mu zo ita ma mu yi bayani a kanta insha Allahu. To na huɗu shine sai a raba wa magada sauran, min bin nisfi wa rubu'i wa thumuni wa sudusi wa rubu'i wa thuluthaini wa thuluthi. Waɗannan su za a rabawa, saura kuma sai a rabawa masu asibci. To wannan a taƙaice su ne hukunce-hukunce a dunkule da suke da alaƙa da gado a matsayinsa na ɗaya daga cikin abubuwan da za mu tattauna. Na biyu shine wasiya, kamar yadda na ambata. Ita kuma wasiya shine yin kyauta da wani abin da mutum ya mallaka a lokacin rayuwarsa ga wanda ba magajinsa ba, don a bashi bayan ya mutu. Don a bashi bayan ya mutu. Kaga kenan ita wasiya mamaci ne da kansa zai raba, yana da sai a ciki. Amma gado shi mai Wanda ya mallaka ba shi da sai a ciki. Ba za ka ce wane za a bawa kaza ba don ka fi son matarka amarya, ba za ka ce a bata kaso 3 a bawa uwar gida kaso 2 ba, ko kuma akasin haka ka ce ita uwar gida da ita aka sha gwagwarmaya, ita yanzu a bata miliyan 10, ita kuma amarya a bata miliyan 7. Wannan ba zai yi ba, ba ka da sai a ciki. Yadda Allah ya raba haka za a raba. Amma ita kuma wasiya kai da kanka za ka ware ka ce a ba da kaza ga wane, wannan an baka damar, amma ba za ta wuce 1/3 ba. Dole ta kasance ba ta wuce iya bisa uku ba. Na biyu, dole ne ta kasance a cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Ba zai yiwu ka yi wasiya akan aikin saban Allah ba, idan ka yi ba za a aiwatar da ita ba. Na uku, dole ta kasance an yi ta ne ba ga ɗaya daga cikin magada ba. Ba a yin wasiya ga wanda yake gado, wanda yake a ciki yana da hakkin gado, to kuma ba za ka zo ka ce ka masa wasiya a bashi kaza ba. Inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqahu ala la wasiyata liwarithin. Ubangiji subhanahu wata'ala yayi umarni da ayi wasiya. Kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khayran lil wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqina. An wajabta muku idan ɗayan ku mutuwa ta zo masa yayi rubutun wasiya dan ya bayyana haƙoƙin da suke kansa. Malamai suka ce wasiya takan zama wajiba, takan zama mustahabbi, takan zama makruhi, kuma takan iya zama haramun. Wasiyar da take wajiba shine idan akwai haƙoƙin al'umma a kanka. Idan akwai haƙoƙin al'umma a kanka, to ka yi ƙoƙari duk yadda kake ka rubuta saboda kar haƙƙinsu ya salwanta. Idan baka rubuta ba, ba fa za a sani ba. Wataƙila kuma idan ka ƙi rubutawa a samu turka-turka tsakaninka, tsakanin magadanka da masu wannan dukiyar. So don haka wajibi ne a irin wannan yanayin ka zama cewa ka rubuta wasiyarka. Na biyu, ita wasiya yadda ba zai yiwu a yi ta ga magaji ba, a sharaɗinta na biyu kamar yadda muka faɗa, ba zai yiwu a yi ta ga magaji ba, don Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya bayyana rabon masu gado, kowa ga nasa. Idan ka bashi zai zama cewa ka yi zalunci ne. Don haka wannan shine concept ɗin ita wasiya. To sai kuma mu dubi wakafi. Shi kuma wakafi taskace wata dukiya ce ga wanda ya mallake ta don ta zama an batta ta ci gaba da wanzuwa, an kuma sadaukar da amfanin da ake samu daga gare ta. Tahbisul asl wa tasbilus samar, ya zama cewa asalin kadarar an taskace shi, za a yi amfani da shi daga abin da ake samu ne kadai, ba a gadanta, ba a kyautata, kuma ba a siyarwa. Wannan wakafin ɗaya daga cikin tsare-tsare ne na samun lada bayan ka bar wannan duniyar, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya rasu, ƙofofin ayyukan alkhairinsu sun rufe gaba ɗaya, illa min salasin, sai guda uku. Daga ciki akwai sadakatun jariya, sadaka mai gudana. To wannan wakafin nau'i ne na sadaka mai gudana, zaka batta ba ta kowa bace, amma mutane za su ci gaba da amfana da ita ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda biyu. Amfanin farko, a ce za su dinga amfana da wannan kadarar kai tsaye. Misali, mutum ya yi wakafin gidan saukar baki, duk bakon da ya zo ɗan garinsu ya zo Abuja ba shi da masauki, to a ba shi masauki har sai ya samu abin yi. Na biyu, za ka iya cewa gidan saukar baki, duk bakon da ya zo ko daga ina ne, a ba shi ya sauka ya biya kuɗi, kuɗin da aka karɓa daga hannunsa a kai wa marayun ƙauyenku. To wannan dukkaninsu a dukkanin yanayin guda biyu ba zai yi wa a siyar da wannan kadarar ba, dole tana nan, waƙafi ce, asalinta kawai amfanin za a yi amfani da shi. Wannan waƙafi, al'imamu Shafi'i yake cewa a cikin al'ummomin duniya a tarihi ba a samu wata al'umma da ta yi waƙafi ba sai a cikin al'ummar musulmai. Don haka tsari ne da shari'a ta zo da shi wanda yake Ga hanyar samun lada bayan ka bar duniya, ga kuma magance matsalolin al'umma ga waɗanda aka yi wa. To shi ma yana daga cikin abin da muke da ƙarancin yinsa, ya zama fahimtarsa a tsakankaninmu ta yi wahala sosai, ba kuma tsakankanin masu sauraro da gama garin al'umma ba, hatta tsakankanin malamai, musamman kuma modern application na waƙafi, wanda ko takaddamar da ake yi misali ta shi Malam Albani, yawanci ba a saba ganin irin wannan ɗin ba ne, shi yasa har ake ta mamaki. In ba haka ba, a sauran wurare da ba nan ba, wannan normal common practice ne, bai kai ma ai komai a kansa ba. To a taƙaice waɗannan su ne hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da waɗannan concept ɗin guda uku. To yanzu za mu duba alaƙar kowanne ɗaya da ɗan uwansa a tsakaninsu don mu fahimci yaya alaƙar take, ta ina suke iya haɗuwa kuma ta ina suke iya rabuwa. Dukkaninsu sun yi ittifaƙi, sun haɗu ta waje ɗaya, shine suna da alaƙa da bayar da dukiya daga mai ita zuwa wani wajen. Wannan dukkaninsu sun yi alaƙa. Waƙafi ba da dukiya ne, wasiya ba da dukiya ne, gado ba da dukiya ne. Wannan shine kaɗai abin da ya haɗa su. Amma in ba haka ba, idan muka dubi alaƙar da ke tsakankaninsu, mu ɗauki alaƙar gado da wasiya, sai mu ɗauki kuma gado da waƙafi, sai kuma mu ɗauki wasiya da waƙafi. In muka ɗauki gado da wasiya, alaƙar da take tsakaninsu ita ce, shi gado da wasiya suna layi ɗaya ne, amma sun bambanta, ba sa iya haɗuwa a waje ɗaya. Suna da vertical relationship ne, daga wasiya sai gado, in an cire wasiya sai gado. Kuma wasiya tana iya yin tasiri akan gado kamar yadda gado yake tasiri akan me? Akan wasiya. Domin ba a yi wa magaji wasiya. Duk wanda yake yana da gado, ba za ka ce yanzu ka yi wasiya a ba da motar ka GLK a ba da ita ga babban ɗanka ba. Wannan babu ita, babu ita. Ba zai yiwu ka yi wannan a shari'a ba. Kuma ko ka yi duk inda za a je a Najeriya, in ka yi wannan, idan aka yi challenging dole ya tashi. Saboda in dai kai musulmi ne, by provision na constitution ɗin Najeriya, already rabon gadonka a musulunci za a yi maka. Ba zai yiwu a raba maka gado akan a administration of estate law da ake da shi na tarayya ko kuma na jihohi ba. Dole ya kasance an raba maka a ƙarƙashin tsarin musulunci, wanda wannan shine abin da babbar kotun ƙasa ta yi hukunci da shi a takaddamar da aka yi a wasu da dama daga cikin cases, wanda suke da alaka da harkar doka za su san su, cases ɗin Yunusa versus Adesu Bokon, da case ɗin Alkamawa versus Bello, da kuma case ɗin Ajibaye versus Ajibaye. Wannan an riga an yi closing wannan babin. In dai musulmi ne addinin mutum ya rasu, to ba zai zo ya ce shi yanzu ya rubuta will ba. Ba batun will. In kai will, sai dai will ɗin musulunci. Ka iya rubuta will, amma dole wannan will ɗin ta kasance iyakacinta ta yi alaƙa ne da 1 over 3. Dole ba za ta wuce will ɗin musulunci ba. Za ka iya documenting ɗinta a rijistar ta da komai. To sai mu duba alaƙar da take tsakanin gado da waƙafi. Gado da waƙafi wannan kwata-kwata ba su haɗu ba. Babu inda ake haɗuwa da gado da waƙafi a wannan shine kuma cardinal point ne. Babu inda ake alaƙa tsakanin gado da waƙafi, saboda idan waƙafi ya shigo to babu gado, idan gado ya shigo babu waƙafi. In za a gaji kaya to ba zai yi a ce na waƙafi ba ne, in kuma za a yi waƙafi ba zai yiwu a ce wannan abin gado ba ne, saboda in aka yi waƙafinsa to gaira annahu la yurasu wala yuba'u wala yuhabu. In aka yi waƙafin abu, an rufe ƙofar magada, an rufe ƙofar 'yan kasuwa masu siyarwa, an rufe ƙofar mai yin kyauta. Yana nan asalinsa zai ci gaba da wanzuwa ila an yaritha Allahu al-arda wa man alaiha.
To kaga kenan idan ana maganar waƙafi, to ba wanda zai zo ya ce kuma ai ga gado. Sannan wani abin da yake ƙara rarrabe waƙafi da gado shine shi gado sai an mutu ake yi. Kwana cin gadon mutum bai mutu ba. Duk da yake daga cikin cases ɗin da nake so na buga misalai da su, akwai wani case da bai jima ba nake samun labarinsa. Wasu yara ne suka yi ƙarar babansu. Baban yana raye, suka ce sun ci gadon gidansu da babansa ya mutu ya bar masa. Babansa ya haife shi shi kadai, shi kuma ya haifi 'ya'yansa su huɗu tare da wata mata. Ita kuma wannan matar suka rabu da shi, sai ya ƙara auren wata matar daban, ta haifa masa ƙananan yara guda biyu. Saboda tsantsar kishi da ke tsakaninsu ba masa tare, sai ta je ta zugo 'ya'yan cewa babansa kafin ya rasu ya ba su kyautar gidan. Shi kuma gidan babansa ne, yana raye fa, shi bai mutu ba, su kuma 'ya'yansa ne. Suka kai shi kotu suka ce ai ya ba su kyautar gidan. Alhali sama da shekara 15 da ya yi ritaya, ya karɓi fanshansa, ya karɓi gratuity ɗin shi, ya buge gidan, gidan ƙasa ne a Kano a Yakasai. Ya buge gidan, gidan ƙasa ne, ya buge shi, ya masa ginin bulo da bulo, har tiles da interlock ya sa. Amma yanzu sun ce yanzu na babansu ne. To ban so ne commenting akai tunda matar tana gaban kotu. A ka'ida na tsarin doka ba a tattaunawa ko a comment, a matsayin labari za a iya bayarwa, amma a tattauna a ce ga kaza ga kaza zai zama an yi predicting abin da zai faru a kotu. Almuhim, yana daga cikin ajaibuz zamani ko abubuwan da suke faruwa na ban mamaki a cikin al'umma, a ce ga mutum bai mutu ba ana rigima akan gadansa. Gidan da ya gada a wajen babansa, yanzu ya'yan shi sun sai kai shi gado, sun kara sun ce nasu ne. So don haka kaga shi asalin gado ba a yin sa akan kadarar wakafi, ba yadda za a ce za ka gaji kayan wakafi. To sai mu duba alaƙa ta uku, alaƙar wasiya da wakafi, wanda inda aka fi samun ma takaddama kenan. Yawanci mutane sukan yi mixing ɗin wasiya da wakafi saboda ba yawan yin su ake sosai ba. Farkon lakcan nan na tambaye ku wa yake da wasiya, an samu mutum biyu dukan duk yawan kunnan. Wa ya taɓa yin wakafi? Shiru. Wanda yake nuna cewa ba a yi. To alaƙar da ke tsakanin wasiya da wakafi suna da 'yar alaƙa kaɗan, amma sun bambanta sosai. Bambancinsu na farko, wakafi mutum zai iya yin sa, asali ma ana yin sa ne tun kana raye, kuma zai fara aiki sanda kake raye, ba sai ka mutu ba. Ita kuma wasiya za ka yi ta ne ka ajiye, za a jira sai sanda ka mutu sannan sai a bayar. Sun haɗu? Na'am? Ba su haɗu ba. Wannan kai da kanka kana raye za ka yi waƙafi, ka dinga karɓar abin da kake samu kana sawa a inda kake so, in ka rasu a ci gaba da yi. Wannan kuma babu yadda za a yi a yi shi sai lokacin da ya zama babu kai. To ta ina za a haɗu? Bambancinsu na biyu, waƙafi za ka iya yin waƙafi da dukkanin dukiyarka, kamar yadda za ka iya yin kyauta da dukkanin dukiyarka, kamar yadda za ka iya siyar da dukkanin dukiyarka. Kai ja'izu tasarrufi ne, ya halatta, kana da capacity na kai contract, lafiyarka kalau, ba wani abu da ya faru, ba abin da zai hana ka yi. Ana gane wannan? Amma wasiya ba zai yiwu ka yi wasiyar dukiyarka gaba ɗaya ba. Dole in za ka yi wasiya sai ta kasance cikin abin da sai ya bashi bayanin cewa lallai ka bar iyalanka da kuɗi da zai rufa musu asiri shine mafi a'ala da ka bar su ba tare da komai ba su je suna roƙon mutane.
Wannan dukkanin bayanin a babun menene? Waƙafi ne ko wasiya? A babun wasiya ne, a babun wasiya ne. So idan mutum yana raye zai yi abinsa, zai iya kyautarwa gaba ɗaya, amma fa ba shi ba ne mafi a'ala, ba shi ba ne mafi a'ala a ce ka kyautar da dukiyarka gaba ɗaya ko ka sadakar da dukiyarka gaba ɗaya. Ana so ko za ka yi sadaka ya zama ka yi making provision na dependents ɗinka waɗanda suke ƙarƙashinka, musamman 'ya'ya da mata, ya zama ka tanada musu wani abu da zai kula da rayuwarsu. Amma fa da baka yi wannan ɗin ba ma, to ba za a ce kuma wakafin da kai bai yi ba, ba za a ce kyautar da kai ba ta yi ba. Misali, da mutum zai yi kyautar motarsa ita kaɗai ya mallaka, direba ne, mota yake da ita, yana jigila da ita, sai ya ɗauki kyautar ta ya bawa abokinsa, shikenan sai ya dawo ya zauna. Bayan lokaci sai Allah ya masa rasuwa, sai aka zo za a raba gadansa, magadansa za su iya dawa sai waccan kyautar ba ta yi ba? Na'am? Motar kudinta muƙaddara miliyan 10 ne, shi kuma komai da komansa miliyan 2 ne. Kun ga ya ba da kaso mafi ƙarfi na me? Na abin da ya mallaka. To amma tunda kyauta ce ya bayar a lafiyarsa, yana cikin hayyacinsa, ba wanda ya isa ya tashi wannan kyautar. To haka kuma wanda ya yi waƙafi, yana da kadarar miliyan 100, sai ya yi waƙafin kadarar miliyan 80, sai ya bar miliyan 20. Da aka zo rabawa sai suka ga ai miliyan 80 da yawa, already ya riga ya yi wakafinta tun shekara 3-4 da ta wuce. In an zo rabon gado babu wanda zai ce wancan, saboda shi ma lokacin da yake raye bai mallaki wancan kayan ba, ba nashi ba ne. Shi ma lokacin da yake raye kafin ya rasu, wannan kayan na wakafi ne, ba nashi ba ne, ya riga ya ba da shi don Allah. So bai yiwuwa ka dawo daga baya ka ce ai wannan yanzu kayan gado ne, ba a haka. Sannan daga cikin abin da yake ƙara bambance waƙafi da wasiya ko kuma alaƙar da ke tsakaninsu shine ana iya yin waƙafi ta hanyar wasiya, a nan kuma wasiya aka yi. Idan mutum yana raye bai yi waƙafi ba, sai ya rubuta wasiya cewa shaguna da ke kallon Banex Plaza a Wuse 2 a Abuja masu hawa uku, sama ta ɗaya 10, sama ta biyu 10, sama ta uku 10, ƙasa kuma 10, guda 40 kenan ko? Ya ce to ya mayar da su waƙafi a cikin ga marayun ƙauyensu ko ga marayun unguwarsu ko ga marayun jiharsu. Misali mu ɗauka na Mala Ahmad ne, ya ce ya mayar da su ga marayun Kwallare gaba ɗaya insha Allah. So idan aka tashi a wannan gabar ne duka wannan karatun zai zo na cewa za a lissafa a ga nawa ne kimar waɗannan shagunan a cikin dukiyarsa. Idan aka lissafa aka yi valuing waɗannan shagunan gaba ɗaya suka zama ƙimarsu naira biliyan 8 ne, shi kuma total abin da ya mallaka naira biliyan 20 ne. An gane? To a nan sai a duba, idan aka raba biliyan 20 zuwa gida uku, nawa za ta kama? Biliyan 6 da wani abu ko biliyan 7 ba za ta kai ba. To a nan ya wuce limit ɗinsa. A nan ne za a yi maganar waƙafi, a nan ne za a yi maganar wasiya, saboda ya yi wasiya ne a yi masa gado. Ba ya riga, a sorry, ya yi wasiya ne a yi masa waƙafi, ba ya riga ya yi waƙafi tun a rayuwarsa ba ne. A wannan gabar waƙafi ne ta hanyar yin wasiya, to dole ya kasance within the limit na one third, ba zai wuce kashi 1/3 ba. Amma idan aka bincika aka samu cewa abin da ya bari biliyan 50 ne, su kuma waɗannan shagunan biliyan 8 ne kuɗinsu, akwai matsala? Babu. To a lokacin za a bari. Ko kuma aka gano cewa shagunan biliyan 8 ne, amma gaba ɗaya abin da ya bari biliyan 10 ne, kaga nawa ya barwa magada? Biliyan 2. To a lokacin sai a dawo da Shagunan a nemi iya na biliyan 3 da wani abu ko da miliyan 300, sai a sa iya wannan su kaɗai za a sanya a matsayin wakafi, sauran sai a sa su a gado. Da tun da me, tun da wakafi ya yi ta hanyar me wasiya, ya yi wasiya a yi masa wakafi, ba ya riga ya yi wakafi daga baya kuma ya rasu aka zo raba kayansa na gado ba. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, ina fata mun gane. Su wannan shine alaƙar da ke tsakanin waƙafi da kuma wasiya, wanda a fili yake suna da bambanci mutukar an yi su daban-daban. Wannan yana da iyaka, wancan ba shi da iyaka. Wannan kuma ana iya yin waƙafi ta hanyar wasiya, a nan ne kaɗai yake samun restriction idan ta wasiya aka yi. Amma ordinary waƙafi da mutum zai yi shi ya tabbatar cewa ya yi ya kammala, to shikenan wannan ya zama ba nasa ba ne, ba mallakinsa ba ne. To wannan ita ce alaƙar da ke tsakanin waɗannan abubuwa da muka ambata guda uku a gurguje. Dama so muke mu bambance alaƙar da ke tsakaninsu, wanne ne suke iya haɗuwa, wanne ne ba sa iya haɗuwa. To sai mu duba menene dalilan da yake kawo turka-turka da saɓani a cikin abin da yake da alaƙa da gado. Dalili na farko, jinkirin raba gado. Jinkiri wajen raba gado, ya zama mutum ya rasu a yi watanni, a yi shekaru 2, 3, 4 ana ta jira ba a raba ba. Wani lokacin dalilan da yake kawo jinkirin yana da alaƙa da wasu al'adu da muka riƙe wanda sun saba da karantarwar musulunci. Daga ciki sai a ce gaggawar raba gado kamar ba a damu da mutuwar mai kayan ba, ko? In ji wa ya faɗa? Allah ya raba kai ka riƙe. Daga cikin al'adunmu sai a ce duk wanda ya ce a raba gado mai san fitina ne, wanda ya ce a yi abin da Allah ya ce walakum, shi yasa na buɗe muku da ayoyin rabon gado, yusi walakum yastaftu 11 12 176, dalla dalla Allah ya ce a raba, wanda ya zo ya ce a raba sai a ce shine mai fitina. To ire-iren waɗannan al'adun suna taimakawa wajen jinkiri na raba gado, wanda wannan jinkirin duk lokacin da aka samu jinkiri ba a raba ba, to fa yana bayuwa ga cutar wasu ne. Saboda yawanci idan aka yi jinkirin, ƙanana-ƙananan abubuwa suna salwanta. Sannan waɗanda suke akan wakilci, musamman in sun kasance daga cikin magada, su suna benefiting. Wanda wannan shi zai kai mu ɗaya daga cikin dalili na biyu da yake kawo rikicin gado, shine manya su riƙe dukiya, ƙanana kuma ana ɗan tsakura musu. Za ka ga mutum ya rasu ya bar dukiya mai yawa, sai manyan 'ya'yan su zama su ne masu kulawa da dukiyar. Yau ya canja wannan motar, gobe ya canja wannan. In yana hawa 2022, 23 ta shigo ya canja, ana shigowa 24 ya ƙara canja wata. Kannansa kuma suna gani kullum a tsinka sabon kaya yake, duk a cikin dukiyarsu yake yi. Su kuma idan suka yi magana sai ce su yara ne. So a haka a haka wannan jinkirin sai ya kai yara su fara cewa a raba, daga nan sai a ce kuma suna neman fitina. To shikenan sai ya zama cewa wannan ya kawo dalilin farraka da kuma takaddama. Daga cikin dalilai da suke kawo rigima a harkar rabon gado akwai rikici na tsakanin mata daban-daban da ɗaki-ɗaki, wanda ya zama continuous ba iya resolving ɗin shi ba. Ya zama tsakanin wannan ɗakin da wannan ɗakin, tsakanin mata ta farko da ta biyu ko da ta uku ko da ta huɗu ba a jituwa. To wannan yana ƙara ƙarfafa rigimar gado ya kuma ta'azzara ta, saboda zargi zai shigo ya yi ƙarfi, ya zama babu sassautawa a ciki. Kwana-kwanan nan a Maiduguri lokacin da aka yi ambaliya, akwai wani dattijo da ya yi ambaliya, da a sanadiyar ambaliyar da ta shiga, tashin hankalin da ya gani, sai bifinsa ya shooting, daga nan ma ya samu paralysis, bai jima ba sai ya rasu.
To yana rasuwa ana wannan yanayin gudun hijirar. Gidan da yake ciki gidansa ne, amma ya tashi ya koma wani gidan. Ita matar da take ɗanta yana da gado, sai ta je ta hana a zauna a zaman makoki a cikin wannan gidan, saboda tsabar rashin shirin da suke yi da ita waccan ɗaya matar. Ire-iren waɗannan cases suna da yawa. So wannan ma yana daga cikin dalilan da suke kawowa. Daga ciki akwai rashin proper documentation, rashin rubutu. Wannan rubutun, musamman abin da yake da alaka da hakkoki, ko bashi da ake bin mutum, ko kuma wasiya da bai rubuta ta yadda ya kamata ba, ko kuma wani wakafi da ya yi bai gama perfecting din yadda ya kamata ba, wanda wannan shi ma yana yawan kawo takaddama. Sai ka ga mutum ya yi wakafi, ya bar abu a matsayin wakafi, amma kawai da baki aka faɗa. Da an ɗan samu shekaru, wanda suka da abun su ma sun ƙare. In aka kwana biyu, ‘ya'yansa sai su ce kayansu ne na gado. Saboda me? Babu proper rubutu, ba a yi rubutu cewa an yi kaza da kaza ba, ko kuma ya zama an yi wasiya, ko ya zama an yi wasiya, daga wannan wasiyar sai ya zama ba a riga an rubuta ta ba, sai wanda aka bawa ya yi da'awar an bashi. A ƙarshe sai a zo a yi ta rigima, ƙarshe sai an je da kotu da makamantansu. Daga cikin dalilai da suke kawo rigimar gado shine ƙarancin sanin ilimin gadon. Ƙarancin sanin ilimin gado, kamar yadda na ambata tun farko, ilimin gado yana daga cikin ɓangarorin ilimi da suke da ɗan sarƙaƙiya, ba kuma kowa a cikin malamai yake gane shi ba. To yawanci masail ɗin da suke normal ne, wanda ba su da sarƙaƙiya, mutum ya mutu da matarsa da 'ya'yansa, to ba wahala sosai ai, da babansa da ƙannansa ba wahala a ciki. Amma idan aka ce ya bar layin babu ɗa, babu mahaifi, to gado ya shiga wani babi. To a nan za ka ga rabon gado kala-kala. Akwai rabon gadon da na taɓa witnessing. Mutum ne ma'aikaci, yana rayuwa da mahaifiyarsa, shi kaɗai ta haifa a duniya. Ita kuma ba ta da kowa, ba iyaye, sai ɗan uwanta guda ɗaya, shi ma ya rage a duniya. Shi wannan mutumin sai ya rasu. Da ya rasu, sai mahaifiyarsa tun daga rasuwarsa sai ta shiga yanayi na tashin hankali na rasuwar. Daga nan dai bata ƙara lafiya ba har aka kwantar da a asibiti, ko kwana 40 bai yi tsakaninsu ba sai ta rasu. To daga nan sai ta kaddama ta kaure, waye zai ci gadansa? Shi ɗan nata yana da 'ya'yansa maza guda biyu ko uku, ita kuma tana da ɗan uwanta namiji shaƙiƙi guda ɗaya. Waye zai ci gadonta? Ɗan uwanta. Completely, absolutely, comprehensively and totally incorrect. Waye zai ci gado? Sai kaga cewa ɗan uwanta ya fi kusa da ita ko? To wannan abin ya faru daidai lokacin da aka raba gadon ɗanta. Already an san me kasanta da ta samu na 1 over 6 daga wajen ɗanta. Wannan kasan yana da ɗan kauri, 'yan miliyoyi ne, sun kai kamar miliyan 50 a yanzu, iya 1 over 6 ɗin, kun gane? Saboda dukiyar ta kai wajen miliyan 300. To a miliyan 300 idan aka cire 1 over 6, nawa kenan? Miliyan 50. Ɗan uwanta yana can a area su Togo, Ghana, Kwatano ɗin nan. Aka buga masa waya aka ce hajiya ta rasu. Ya ɗan yi kukan, sai ya ce Allah ya ji kan hajiya, zai yi fidda'u a nan. Da aka kwana biyu sai aka buga masa waya aka ce an fara gadon ɗanta, akwai naira miliyan 50 nata. Walfauru da gaggautawa fararun farilla ne, sai gashi ya bayyana. A tsammaninsa yana da gado kamar yadda ka bashi fatawa. Da ya zo aka zo za a yi rabon gado, su wanda suke kan gadon sai suka je wajen wani mai fatawa irin naka, Kawai sai ya ce ai wannan dattijan shi yake da gado, shi ya sa ma suka buga masa waya don ya zo ya ɗan kwasa ɗan abin da ya rage su ma ya tsakura musu. Da aka zo za a yi rabo, sai shi wannan ya raba da cewa shi ɗanta shi yake da gado, shi ɗan uwanta shi yake da gado. Su kuma ɓangaren waɗannan jikokin nata suka ce ba su yadda ba, sai suka ɗaukaka ƙara. Ko ana zuwa sai alƙali ya ce ina, ai ba ku da ai wannan ba shi da gado, waɗannan yaran su suke da gado. Shi ma bai yadda da wannan shari'ar ba, sai ƙara ɗaukaka ƙara ya ce wannan son zuciya ya saboda wancan malamin ya ba da fatawa haka. Sai kotun gaba ita ma ta ƙara tabbatar da cewa ‘ya'yanta, jikokinta, ‘ya'yan ɗanta su ne suke da gado. Saboda me? Ibnul ibni kal ibni, ɗan ɗa ai kamar ɗa yake, ai duk inda ɗan ɗa yake ai kamar ɗa yake. Ɗan uwa kuma ai yana daraja ta can ne fa. A ƙa'idar ta'asibi ana duba jihatul bunuwa, sannan sai jihatul ukhuwa a ubuwa, sannan sai jihatul ukhuwa, sannan sai jihatul umuma. Waɗannan matakan guda huɗu ne. Za a duba ɓangaren ‘ya'ya sai sun ƙare, sannan za a tafi ɓangaren mahaifi. Ɗa kuma ya haɗa da ɗa, da ɗan ɗa, da ɗan ɗan ɗa, da ɗan da ɗan ɗan ɗa ya haifa, da ɗan da ɗan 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 ɗa ya haifa, duka ba ɗaya. Sai waɗannan sun ƙare, sannan sai a tafi wajen wa mahaifi. Shi kuma mahaifi ya haɗa da mahaifi, da kaka, da baban kaka, da kakan kaka, da baban kakan kaka, da kakan baban kakan baban kakan haka ya ta hawa in ala. Sannan idan sun ƙare sai a jawo ina, a dawo jihatul ukhuwa, ɗan uwa da ɗan ɗan uwa su kaɗai, da ɗan uwa da ɗan ɗan uwa su kaɗai, sannan sai a tafi ƴan uwan mahaifi. Waɗannan su ne jihad guda huɗu na ta'asibi. To shi yasa na ce muku daga cikin dalilan da suke kawo takaddamar gado akwai ne rashin fahimtar ilimin gadon yadda ya kamata. Daga cikin dalilai a gurguje akwai son zuciya wajen allocation na property. Ubangiji subhanahu wata'ala ya raba gado kamar yadda na ambata muku. To amma rabon da aka yi na portions ne da za a ba kowa. Allocation na specific assets. Wannan kadarar a ba da ita ga wane, wannan kadarar a ba da ita ga wane, wannan ijtihadin mai rabo ne. Idan misali mutum ya rasu ya bar mahaifiyarsa guda ɗaya da 'ya'yansa guda huɗu, da 'ya'yansa guda uku, maza biyu mace ɗaya. A rabo matarsa tana da me, mahaifiyarsa tana da me, 1/6. Za a bata 1/6 ta, shikenan. ‘Ya'yansa su kuma sauran abin da ya rage za a raba musu lizzakari mithlu habdil unthayayn. To kaga idan ka raba dukiyar shida, abin da ya rage za ka ɗauki kashi ɗaya ka bata mahaifiyar, su kuma sauran magada ‘ya'yansa guda uku za ka raba gida biyar, maza ka ba su biyu, ita mace ka bata ɗaya. Gado ya rabu ko bai rabu ba? To wannan a haka Ubangiji subhanahu wataala ya raba. Sai ka zo mataki na biyu na raban gado. To wannan kuɗin da ya kayan da ya bari nawa ne? A nan ne za a je a yi wa fili da yake Guzafe a yi masa kima, wanda yake Katamfe a yi masa kima, wanda gidansa na Life Camp a masa kima, gidan Nasarawa a Kano a masa kima, shagunansa da shares ɗinsa na kamfani da ke Victoria Island a musu kima. In aka haɗa gaba ɗaya sai a ce an tattara naira biliyan 1,200,000. An gane? Yanzu a cikin biliyan 1,200,000 nawa ne 1/6? Miliyan 200 shine nawa? Na mahaifiya. To inda san rai yake zuwa, ga mahaifiya tana zaune a Kano, sai a ɗauki shares ɗin wani kamfani a Victoria Island a bata. Saboda me? Wani ya yi influencing shi, so yake a bashi gidan GRA a Kano. Ko kuma sai a tattara manya-manyan kadarorin a bayar, sai a samu wani uncompleted building a can baya kasan Dabo Estate, inda ko dare yayi watakila kana so ka fito sai kana ɗan ɗarɗar. Ku yi haƙuri wanda kuke area.
Sai a ba da wannan wajen. Ana ganewa ko? To wannan son zuciyar, wani sai ya duba ya za a ba da kaza, ni kuma a ban kaza, sai ga cewa bai yadda ba. Wannan yana daga cikin dalilan da yake kawo takaddama a harkar gado. Daga cikin dalilai, daga cikin misalai na son zuciya shine dankwafe ƙanana, wanda wannan kuma yi wa kai ne so da dama. Akwai misalai masu tarin yawa na waɗanda suka yi gado, suka gaji, a aka bar musu gado, manyan suka riƙe suka yi ta sarrafawa, ba su kula da ƙanana ba. Ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya juya al'amarinsa, su manyan suka ci iya rabansu, suka durƙushe, suka yi crash landing. Ƙananan kuma suka ɗago, Allah ya musu arziki. Waɗannan ƙananan da suke da abin tausayi a dilla suka dawo ƙarƙashinsu, su waɗannan manyan da suka cinye musu dukiyar. Don haka wannan ma yana daga cikin abubuwan da suke jawo saɓani na gado. Akwai wani dalili da yana da matuƙar muhimmanci da na ga case ɗin is very rare, amma yana yawan faruwa, musamman a waɗanda suke zama irin na garuruwa da ba garinsu ba, ko inda ake zaman shinkafa da wake a cakuɗe, shine aure na shinkafa da wake da mai da yaji, aure a cakuɗe. Wannan yana cikin dalilin da yake kawo rigimar gado. Akwai wani case, wani mutum ne ɗan Zamfara ya auri mata Inyamura a Aba. Suka je aka ɗaura auren da goro da ya sunan abun, murjani ko wannan abun tsakiyar nan da ake sawa, da izga da komai a wajen Eze. Aka yi aure, aka gama, aka ci gora, aka ci yalo. Daga nan sai suka dawo Kaduna, aka je Sultan Bello Mosque, aka ɗaura musu aure na musulunci, aka shafa fatiha. Ya ce ya ahalul kitabi ce, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, ko wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu. Shikenan aka ɗaura aure a Sultan Bello Mosque a Kaduna. Daga nan aka wuce Samaru, aka je coci, aka yi abin nan church wedding, aka yi celebrating. Sai kuma aka gangara High Court da ke Samaru ɗin, aka yi musu auren kotu. Aure nawa kenan? Wato su mutuka raba. To ba nan matsalar take ba. Da suka ɗaure wannan abin, implication ɗin a zamantakewa su ba matsala. Implication ɗin shine me? Sai idan an samu matsala, da ya zo ya rasu, da wace shari'a za a yi? Dan Inyamurai ko Administration of Estate Law kamar yadda Matrimonial Causes Act ya yi providing, ko kuma za a yi tsarin na coci ne, ko kuma za a zo a yi yusikumullahu fi auladikum lizakari mislu hazzil unsayni? To a nan fa takaddama ta kaure. Ni dai na bibiyi case ɗin a wajen wanda ya bamu labari, har na daina bibiya ban san inda labarin ya karasa ba. Har na daina bibiya ban san inda labarin ya karasa ba. Yaya aka yi wannan auren kotu ta ɗauka, na coci ko na wajen Eze Igwe, ko kuma na kotu, ko na masallacin Sultan Bello? Ana ta bugawa saboda akwai implication. Idan a matsayin musulmi ne, a matsayinsa na matas, a matsayinta na matarsa, me take da shi? Na'am, one over matarsa ce, tana da sulusi ne ai, suna da yaya, tana da thumuni ne, 1 over 8 take da shi. To kuma idan a auren kotu ne, ita kayanta kayansa ne, tare suke, a haɗe suke a jami. So don haka ita ce take da priority wajen ba da letter of administration, kamar yadda Administration of Estate Laws ya yi providing. Ita ce farko a list ɗin wanda za a bawa letter of administration. Tana da priority over 'yan uwansa da 'ya'yansa da kowa, sai abin da ta yi. Ban san yaya ne a Inyamuranci ba, ban san yaya ne a Kiristanci ba. To amma ko iya wannan conflict ɗin guda biyu kace za ka yi resolving, ta yaya za ka iya resolving ɗinsa?
Wannan ya ce kusan nata ne, wannan ya ce a bata 1 over 8. To kaga irin waɗannan cakuɗan yana daga cikin abin da yake kawo ire-iren wannan. Na gaba, shagalta da duniya da makancewa wajen neman duniya, kawai sai an same ta ta kowace hanya, wanda wannan shi ma yana daga cikin manya-manyan dalilai. Wani kes da ya faru irin wannan da zai portray maka yadda rigimar take, saboda tsabar yadda san duniya ya rufe wa magada ido, tun kafin ma a mutu din, tun magadan, tun mai dukiyar yana kwance yana jinya, aka fara rigimar gado. Mutum ne attajiri mai wadata, Allah ya bashi dukiya, mahaifiyarsa tana raye ba ta da lafiya amma tana kwanci. Shi ma sai ya tafi ganin likita asibiti a London, sai aka je aka kwantar da shi. Bayan wani lokaci sai jikinsa ya rikice, ita ma hajiya jikinta ya rikice, hajiya jiki ba daɗi, shi ma Alhaji jiki ba daɗi. To sai ‘ya'yansa suka fahimci cewa ‘yan uwansa suna burin ya fara mutuwa kafin hajiya ta mutu. Kun gane lissafin ‘yan uwansa? Idan hajiya ta riga mutuwa to fa su zero, amma idan ɗan uwansu ya fara mutuwa to hajiya za ta samu, sai hajiya sai ta mutu, in ta mutu su kuma sun samu. Kun gane calculation ɗin ko? To ‘ya'yan sai suka fahimci haka, su ma sai suka rama, suke fatar kakansu ta mutu kafin babansu ya mutu, sai su samu 100% na dukiyarsu daga su sai mamarsu. Wannan takaddama ta yi ƙarfi har 'yan uwan suka gane cewa suna fatan haka, suke tsammanin cewa watakila 'ya'yan nan za su iya zuwa su yi wa hajiya ƙanshin mutuwa. Irin security kunnan na bakin gate gate ɗin nan da ake da su, private security, irin su aka ɗauka ake shifting, ɗaya a bakin gate, ɗaya a kusa da ƙofar ɗakin hajiya inda take jinya. In ka zo sai an tabbatar da wane ne kai, kuma in ka tsaya yana tsaye duk dubiyar da za ka yi. Saboda me? Su yi protecting 1 over 6 ɗin hajiya. Suna ta jira. Ana nan sai Allah ya kaddara Alhaji ya fara mutuwa. Wasu daga cikinsu sai da suka yi sujudu shukuri, alhamdulillah dan uwansu ya mutu, 1 over 6 ya tabbata. To tun daga wannan abun har yanzu da na daina har na daina bibiyar kes ɗin shi ma dan ba a gama ba, dukiyar da yawa, abin da yasa ake ta wannan din, dukiyar an tara da yawa, ba a tara kwanakin ci ba. To har yanzu ana takaddama, in aka tattara aka tattara ta Kano aka raba, an gama rigiman nan, sai kuma idan aka tattara na Lekki da VI da Lagos Island da na Oshodi da waye, nan ma sai a zo a raba, sai a ƙara sabuwar rigima. Suna ganin sun tauye musu rabon mamarsu, su kuma suna gani sun yi. Ban gaya muku ba, hajiya ba ta fi sati 2 3 ba ita ma fa ta rasu. Hajiya ba ta fi sati 2 3 ba ita ma ta ba Alhaji. Kun gane ko? Wasu ma suna zargin ko Allahu alam. So don haka har lokacin da na daina bibiyar kes din, watakila har yanzu ba a gama ba, saboda ana tattara kadarorinsa na ƙasashen waje, na Germany, na abin da dama daga cikin 'yan uwan suna takaicin ashe dama yana da wannan kuɗin, ba san cewa yana da ma wannan kuɗin ba. Su kaga kenan, ka duba yadda san duniya yake rufe wa ido mutane ido. Wallahi akwai lokacin da aka yi wata rasuwa, mun je makabarta, muna dawowa, muna zama irin wannan al'adar da ake yi, ba shari'a ba ce, kul wallahu uku waye, ana addu'a ɗin nan an dawo. Ba a gama wannan ba aka zo aka same ni ana takaddama, dan Allah a ƴan uwan nasa wanne ne yake da gado? Ba a gama wannan ba fa. Mutum ne da matarsa, matansa guda biyu da ƴarsa ƙwaya ɗaya karama. Ya tsufa, sai Allah ya bashi kyautar ƴa karama, to ita kadai ce. Hanya ta farko, raba gado da wuri. Kamar yadda wani malami yake cewa, ku raba gado tun hawayen rashin mamaci yana kumatun masu gado. Inda wuri aka raba, san duniya da dukiyar bai gama rufe musu ido ba, To ko dan su ji kunyar duniya ta zage su, a ce babansu ya rasu, sati 2 da rasuwarsa an tattara dukiya an raba, an bawa wane ya ce bai yadda ba, ya tafi kotu, ai zai ji kunya ko? To ko don wannan a gaggauta a raba, a tattara abin da za a tattara. Wannan shine sada zumunci, shine zai kawo zumunci mai ɗorewa, domin Allah ya riga ya raba, ku raba shine zaman lafiya. Idan kowa ya san nasa, aka ware masa nasa, to a nan ƙarami ya san abin da ya mallaka, babba ya san abin da ya mallaka. Idan babba ya yi wa ƙarami wani alkhairi daga dukiyarsa, sai ya appreciating, ya san cewa daga kuɗinsa ya bashi. Amma duk yadda ka kai da ƙoƙari kana riƙe da dukiyar maraya, kai kana amfana daga ita, kana tsakura masa, ko ka fifita shi, ba zai taɓa yadda ba, zai ɗauka cewa zaluntarsa kake yi. Daga cikin hanyoyi da za su taimaka wajen rage rigingimu na gado, akwai ƙoƙarin yin rubutu akan dukkanin abin da ya kamata kamar yadda shari'a ta yi umarni, musamman abin da yake da alaƙa da gado. Mun sha ganin cases da yawa, za ka ga abokan harka na mutum bayan ya rasu, 'ya'yansa suna shari'a da abokanan harkarsa. Saboda me? Babu kyakkyawan rubutu tsakanin waɗanda suka yi. Akwai case ɗin da na gani, 'yan uwa ne, 'yan uwa ne, wa da ƙani, ɗaya ya ɗauko ɗan uwansa daga wani gari, suka zo suka fara kasuwanci. Daga baya kowa Allah ya bashi rufin asiri, sai suka shiga mu'amala juna. Wannan yana wannan harkar, ɗan uwansa ya sa hannun jari, wannan ma ya sa hannun jari. Suka dinga tafiya a rayuwarsu a haka, babu wanda yake iya sanin menene na wane, menene na wane. Amma a ƙarshe da ɗaya ya rasu, ɗayan ya zo ya bayyana yadda al'amarin yake tsakaninsu, aka raba gado. Shi ma ɗayan da ya rasu, ‘ya'yansu da suka zo sun ci gaba da yin rigima. Saboda ne? Babu proper documentation na yadda alaƙa za ta kasance. Komai kusanci, a yi ƙoƙari a yi rubutu duk mu'amalar da za a gudanar. Kamfani ne, kasuwanci za a yi na shago haka, ko kuma wata mu'amala ce ta rancen kuɗi, a rubuta. Hakanan abin da yake da alaƙa da wasiya, idan an yi wasiya a yi rubutu properly. In zai yiwu a nemi masana shari'a, ba asara ba ne, ragewa ne. Muna da wani attitude na rashin involving din professionals a abubuwa, wanda wannan yakan jawo takaddama da yawa. Duk da yake su ma dai mutanen namu lauyoyi su ma suna ɗan sa buri so, amma dai duk da haka yana da muhimmanci a sanya su a ciki, zai taimaka wajen a samar da abin da ya kamata. Haka abin da yake da alaka da wakafi, shi ma a yi ƙoƙari a yi rubutu iya yadda ya kamata, a tabbatar da cewa an ba shi kariya bisa dokokin ƙasa. Idan babba ne, a incorporating masa foundation, sannan kuma a yi deed of transfer. Wannan kadarar da ake so a mallaka, a yi cewa an ba da ita ga wannan foundation ɗin ta kula da ita a matsayin wakafi. Ɗaure wannan yana da matuƙar muhimmanci, wanda rashin haka yana yawan kawo takaddama, kuma wakafi da yawa ya salwanta. Ko last week na faɗa a Kaduna, duk da na ga an yi misquoting ɗina lokacin bayanai ba su gama bayyana ba dangane da takaddamar gidan Malam Albani, sai suka yi quoting ɗina kamar cewa na yi taking side.
Zancen zai saya mana wani abu daga baya kuma baya ko son a tayar da zancen. Abin nan kuma ko kusa bai fi ƙarfinsa ba.
Na'am.
Ta ji ɗan uwa ne.
Eh, dan baiwa ne. Eh, mutanen ne yan baiwa ne. Na'am.
Da shi malam zai iya sa sunansa cikin addu'a da na domin ya cika wannan alƙawarin, ko kuma
Wallahi dai ni shawarar da zan baka, malam, kan ya karasa kawai, kan ya karasa, shawarar da zan baka kawai, kai ta addu'a, ka nemo a wajen mai dumana, ka nema a wajen Allah. Ya ce zaka sa shi addu'a ka bata lokaci, shi yake bayarwa, ba Allah ba ne ya bashi. Ka nema a wajen wanda ya bashi. La tas'alanna bunayya adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Kar ka bata lokacinka wajen neman wata buƙata a wajen wani, ka nema a wajen Allah.
Allah yana fushi da wanda baya nema a wajensa. Shi kuma mutum lokacin da ka matsa masa da nema, lokacin yake fushi. Irin dan uwan naka kenan ai. Abin da bai fi ƙarfinsa ba ya baka, ya ki ganewa. Da ya baka kansa ya taimakawa, amma tun da ya ki baka, ka watsar da shi, ka nema a wajen mai bayarwa. In kuma kai dan baiwa ne, ka fi son wa man taraka baki siddan fa huwa jahilun kuma, to sai ka je ka sa dan uwanka addu'a. I think we have not taken the details of Islamic law of inheritance. All what we are after is to establish the basic concept and the basic principles, because the time will not permit. If we are to study it, it requires about 20 consecutive 1-hour lessons for you to understand the nitty-gritties of Islamic law of inheritance. Therefore, all what we are after is to establish, is to conceptualize the system and to make reference to key principles of Islamic law of inheritance. It's not to give details. And the lecture is not about the details of Islamic law of inheritance or the details of Islamic law of wills or the details of Islamic law of endowment or waqf. Rather, is to conceptualize each and establish the relationship between each of the three concepts. In relation to 1 over 8, if somebody dies and left three or four wives or two, they are all going to share the 1 over 8 among them equally, with the equal proportion. Wallahu a'la wa a'lam.
Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum malam, shin mutum yana iya amfana da samarar waƙafin a karan kansa? Shin a cikin waɗannan uku, gado, waƙafi, wasiya, wanne ne wajibi? Allah saka.
To fa. Mutum zai iya yin waƙafi ya fasa. Jamhurin malamai ba su yadda da temporary waƙafi ba, sun tafi akan cewa an yi waƙafi mu'abbad ne. Amma mazhabar Malikiya ana iya yin temporary waƙafi, waƙafi na ɗan lokaci. Ka yi waƙafi na shekara 5, shekara 6, daga nan sai ka karɓi kayanka, wanda an yi building models da yawa na waƙafi. Ko recently akwai presentation da na yi a conference na Azawan Association of Zakat and Waqf Operators, akwai wani concept na model ɗin waƙafi na wannan na sukuk. To a ciki akwai cash sukuk nau'i biyu ne, akwai perpetual, akwai temporary. To in aka yi na sukuk din, idan temporary ne zai zama wakafi ne mu'akkat na ɗan lokaci, amma idan perpetual ne to har abada kawai za a dinga recycling din shi, duk lokacin da aka je maturity sai ya tafi. Kamar shigen wanda muke so insha Allah National Insurance Commission su kawo mana. Jiya ma Annur na yi ishara zuwa gare shi, na ga wakilin su guda ɗaya. Ku yi ƙoƙari ku kawo mana framework na wakala waqf model. Wakala waqf model. Currently muna da wakala mudaraba model, wanda kuɗin yana ƙara komawa ne ana juyawa, amma shi inshorar musulunci na takaful idan aka yi shi na wakafi to perpetual ne, zai ci gaba da tafiya. Mahallu shahid dai tambayar ka ta farko, ana iya yi duk da yake akwai saɓanin malamai. Abin da yake da alaka da cewa akwai wanne ne wajibi a ciki, wasiya mustahabbi ce a asalinta, sai idan ta yi alaka da hakkin wani da yake hannunka, a nan ne take zama wajibi. Shi ma wakafi mustahabbi ne, ba wajibi ba ne, domin abu ne na tatsawu'i, na dubu ne, ana so da ka yi haka. Shi kuma gado dama ai baya kanka already, kai in dai a kanka kai da ka bari ne, ba hukuncin gado a kanka. Ai hukuncin gado kai dai ka tafi, bayan ka tafi su kuma yanzu waɗanda aka ba wa rabonsu ne, wajibi ne a raba musu, amma kai a karan kanka ba abin da za ka iya yi. Wallahu a'ala wa alam.
Ya fara, ya ce ya fara da sama da tafi kansa.
Na'am?
Sama.
Ok, mutum zai iya yin waƙafi ya amfana da shi, ana iya yi. Mutum zai iya yin waƙafi ya zama cikin beneficiaries, sai ya bayar ko a specification ɗin wanda za su amfana da waƙafi ya sa hadda shi, ko kuma ya siffatu da siffar. Zai iya bayar da dukiyarsa ya yi waƙafi da ita bayan ya sallama abin da ya ware wanda zai kula da magadansa. Yanzu shi ma ya zawo mai buƙata, sai ya ce to shi ma yanzu mabukaci ne, za a dinga bashi daga profit ɗin waƙafi. In ya rasu shi kenan sai a ci gaba da sauran a bawa sauran mabukata, zai iya amfana.
Malam, assalamu alaikum malam, matar da ta rasu ɗan uwanta ya zo inda yaran mata ne ba. Wannan na
Eh, wannan wancan wanda ya zo daga Togo, da yaran mata ne yana da gado sosai ma kuwa, saboda su mata za su ci 2 bisa 3 ne, thuluthani ne. Fa in kana tatnataini falahuma thuluthani mimma tarak.
Menene yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu haddil unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak. To tunda mata ne misali guda biyu ko guda uku, za a ba su biyu bisa ukun dukiyar, sauran abin da ya rage shi kuma zai kasance li'aula rajulin zakar, zai kasance a wanda zai ɗauke namiji mafi kusanci, shine zai zama asibi kenan. Wa hukka an nashra fi ta'sibi bi kulli qawlin mujazin musibi, fa kullu man ahraza kull al mali min al qarabati aw al mawali aw kana ma yafdulu ba'da al fard la fa huwa akhu al usubati al mufaddala kal abi wal jaddi wa jaddi al jaddi wal ibni inda qurbihi wal bu'di. To a nan zai shigo sai ya zama shine zai ɗauka dan uwa wanda yake mafi kusanci na namiji. Wallahu a'lam.
Shin yara za su ci gadon kakansu idan mahaifinsu marigayi yana da ‘yan uwa?
A'a, ba za su ci gado ba. ‘Ya'ya suna hana jikoki cin gado, kamar yadda mahaifi yake hana kaka cin gado. Saboda ka'idar gado, kowa ai da hanyar da ya zo, ko kowa da hanyar da ya zo, ai mataki ne. Me ya haɗa mutum da kakansa? Na'am, babansa. To ai taimama ga ruwa, ga ruwa kuma sai ai taimama, ga baban yana nan sai kuma wani ya ci gadonsa. A'a, sai ka jira sai idan babanka ya riga ka mutuwa, babansa yana raye, to yanzu sai ka ci gurbin babanka. In ba haka ba, shi ma wancan baban kakan zaka iya jira sai in ya mutu sannan ka samu, duk da yana wahala a aikace. So don haka idan akwai na kusa, na nesa baya gado. Wa malidil qurba wa malidil bu'da ma al qaribi fil hadhi min irthin wala nasibi. Haka malam mai rahabiya ya ce, in dai akwai na kusa to na nesa baya gado. Wannan ita ce ka'ida. Idan akwai ɗa, ɗan ɗa ba zai gado ba. Idan akwai ɗa, idan akwai ɗa, ‘yar ɗa ba za ta yi gado ba. Idan akwai mahaifi, kaka ba zai yi gado ba. Idan akwai mahaifiya, kaka mace ba za ta yi gado ba. Idan akwai ɗan uwa, ɗan ɗan uwa ba zai yi gado ba. Wannan ita ce ka'ida. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum malam.
Wannan hand out ne fa malam.
Eh, ya rubuta shi shafi.
To.
Amma dai wannan ta farko, malam, ya hukuncin kasuwa na yake idan na karɓi kaya bashi wajen kwastoma na, ni kuma na sayarwa mai saye kuɗi hannu? Na ga ita mu ɗauka ɗaya ta yi.
Ina ta gadon take? Ba ta gado a ciki, ai ba mu yi magana kasuwa ba, yau maganar rabawa ne ko?
To gaskiya.
Inda dai ta gado a ciki, to almuhim tun da ka karanta hukuncin ya si kaya a wajen wani, shi kuma ya siyarwa wani ko?
Ya ma shi ya karɓa bashi.
Eh, shi ya karɓa bashi, ba an siyar masa ba. Da ciniki bashi da ciniki kuɗi hannu duk ciniki ne a musulunci. In dai an siyar maka to ya zama naka, ka mallaka, kuma za ka iya siyar da shi. Abba kafin ka mallaka ne ya zama cewa ba za ka iya siyar da shi ba, ka siyar da abin da baka mallaka ba. Amma mutukar an siyar maka ba karɓowa kai ba, dan yan kasuwa suna wannan. In ka zo babu kaya a shagonsa, sai ya je wajen makocinsa sai ya karɓo, sai kuma ya ɗora maka riba a kai. Ya karɓo kayan 25,000, shi kuma sai ya siyar maka 30,000, kuma shi ba cewa ya siya ba, kuma shi ba kaga a nan wakilci yayi. Sai dai kawai idan ya siyar 30,000 ya kai masa 30, ya ce to ga sallamar ka 5,000, wannan in an yi haka ya biya shi kuɗin aiki. Amma in siyarwa yayi to ya siyar da abin da bai mallaka ba, bai uma laysa inda wa bai uma lam tamlik, wannan bai halatta. Wallahu ala wa ala.
Tambaya ta ƙarshe a neman addu'a ne malam, ina bara addu'a ga ɗan uwana da ya rasu, da fatan Allah ya ji kansa da rahama.
Na'am. To Allah ya ji.
Akwai wanda ko wani wanda ya rubuto da talika addu'a da Allah ya abun nan, sannan sai shi wanda da ya rubuto shi shafi shi ma ya ɗan yi tsayi, da fatan Allah saka mana da su.
Amin. To Allah ya amsa mana addu'o'in mu gaba ɗaya, wanda suka rasu Allah ya ji kansu, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, mu da muke raye Allah ka ƙara mana lafiya, Allah ka ƙara albarka a rayuwar mu, Allah ka kare mu daga dukkanin fitintunun zamani. Allahumma inna abiduka bunu abidika banu ima'ik, nawasina biyadika, madun fina hukmuk, عدل فينا قضاؤك, نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك وعلمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك, أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا وسائقنا وقاعدنا إلى جناتك جنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.